Na farko dai sunana Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sulaiman Stajan yau. Kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center, Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta amma reshen jihar Zamfara.
Chairman, ga wannan kamar za a iya cewa taron manema labarai ka kira, kamar me kake da shi ko me kake son bayyana ma al'ummar jihar Zamfara ko ma ƙasa?
Na farko dai an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Wani abu ne wanda ya ba mu shawa kuma ya ba mu annashawa kuma ya samu farin ciki kuma ya samu jin daɗi kasancewa kamar yadda muka ga cewa mun samu jarumin gwamna a jihar Zamfara wanda ya san abin da ya kai, wanda yake so ya mai da jihar Zamfara kamar ƙasar Turai. Kusan muna magana ne a madadin voice ɗin mutane, kuma in ce yawun al'ummar jihar Zamfara, musamman marasa galihu, ko kuma in ce wasu daga cikin talakawan jihar Zamfara waɗanda suke so su isar da saƙo a gwamnatance, ko kuma in ce masu kawo ƙorafe-ƙorafe gabanmu. Kamar yadda muka alƙawaranta mutanen jihar Zamfara cewa za mu zama intermediate, kamar tsakiya tsakanin talakawan jihar Zamfara da kuma ita gwamnatin jihar Zamfara. Matsayinmu na ƙungiya mai zaman kanta, ƙungiyar da ba ƙungiyar siyasa ba. Kuma kasancewar mu dukanmu babu ɗan siyasa guda daga ciki, amma kowai abun a yaba ya kamata a yaba. Idan mutum ya yi abun da ya kamata a jawo hankali a ce a gyara, kuma a shirye muke da mu jawo hankalin shi mu ce a zo a gyara. So yadda muka ga cewa mai girma gwamnan jihar Zamfara ya taso da ayyuka gadan-gadan na son ciyar da ainihin jihar mu gaba, kama daga aikin asibitota da gyare-gyarensu da kuma ainihin gyaran hanya. Ganin yadda muka hito baya, jihar Zamfara ta ci baya. Yau idan ka shiga ko da Huntuwa da ake cewa local government ce, ko kuma wani reshe ne na jihar Kaduna, ko kuma in ce Katsina, ko kuma in ce Zaria da yake wata local government ce a jihar Kaduna, in ka shiga za ka ga cewa ta ɗara jihar Zamfara.
Katsina.
Duk da cewa jihar mu jaririyar jiha ce, duka gwamnatocin da sun ka shuɗe sun yi iya ƙoƙarinsu, amma babu wanda hankalin shi ya koma kan cokan wajen gyaran jiha kai tsaye irin Dr. Dauda Lawal Dare. Kuma yadda mun ha gani ayyukan da an ka ɗauko, kamfanin da an ka shigo da shi a jihar Zamfara ya san abin da ya kai, musamman tun daga wajen magudanan ruwa. Shekaran jiya ina cikin birnin ruwa, an samu ruwa sun kama, na ɗan tsaya ina jiran wasu mutane, amma irin ƙananan magudanan ruwan da suke cunkoso su cike ruwan su koma saman titi, shi ke kawo matsalar titunan suna lalacewa. Sai ga titi da zarar babban mota ta zo ta hau shi, amma sai ga ya faɗa. To muna bi sun sau da ƙafa duk inda aka ce gwamnati ta ba da aiki, to muka bi mu sa ido muna kallon yadda aiki yana gudana. Wannan aiki aiki ne mai inganci. Kamfanin ya iya aiki, kana ya hidda magudanan ruwa manya-manya. Illa wuri guda ne mutane suka ɗan yi ƙorafi, kamar nan kusa da Government House, inda muka ga cewa duk inda aka yi kwalbatin ana shinhiɗa ainihin rodi a sa kankare mai kyau, sai mutanen jihar Zamfara sun haga an tara bulo kuma kusa da fadar gwamnatin jihar Zamfara. Wanda ganin haka nan mun yi tattaki da kanmu, mun je mun samu ainihin su masu kula da kwangilar cewa abun ya ba mu mamaki. Duk inda an ka ɗauko aikin mun ga an yi aiki mai kyau, amma nan mun ga bulo ne an ka ajiye za a yi aiki da shi kuma kusa da fadar gwamnati za a yi mabiyar ruwa. Mutane suna ta ƙorafi amma ba su iya zuwa su yi magana. Mu ne muka zuwa magana don mu ji, don mu san abin da za mu ba su ko ansar da za mu ba su. To ɗan kwangila ya tabbatar mana cewa wannan bulon da ake gina lallai bulo ne ake gina. Wurin ramin ya yi zurfi irin haka sosai, kuma ana cike bulon da kankare, kuma bayan kankare za a mai fila wadda za a ba shi support. Wannan shine tsarin da sun kai, kuma mun gamsu da wannan bayanin da sun kai muna, kuma mun ga an aiwatar da haka insha Allah. Bisa ga haka muke yaba ma ita gwamnatin jihar Zamfara, sai dai muna kira wani ɓangare na harkar tsaro wanda yake ita ce babban matsalar ta addabi mutane. Mun ga aiki ana yi, matsalar tsaron ma mun ga an faro. Akwai wani kwamiti da shi mai girma gwamna ya ƙaddamar na 'yan vigilante Kamar JTI ne?
Civilian JTF.
Civilian JTI, wanda shi mai daraja gwamna ya ƙaddamar. To muna kira ga ita gwamnatin jihar Zamfara da a gaggauta ɗaukan mataki ko kuma ci gaba da zaƙulo waɗannan mutane, kuma a tantance dukka wanda an ka ba alhaki da wannan, ya sa jin tsoron Allah ga al'amuransa wajen tantance mutanen za a ɗaukowa, a san cewa mutanen kirki an ka ɗauko. Kana kamar yadda aka yi alƙawarin ba su training, a sa mutanen da sun ka san abin da suke su ba su training na ƙwarai, yanda za su kawo ci gaba a wajen matsalar tsaro. Mun gamsu sosai, mun goyi bayan wannan tsari. Insha Allah muna ganin wata hanya ce wadda an ka lalabo, wadda muke ganin cewa in Allah ya za a kai ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara. Muna kuma goyon bayan hakan. Muna kira kuma ga ita gwamnatin, kamar irin kar a yi tuya a bar albasa. Kowane ɓangare suna da haƙƙi ga ita gwamnatin jihar Zamfara. Na san wa'annan 'yan vigilante za a ɗauko, kusan ina ganin kamar duk Hausawa ne za a ɗauko. To a zaƙalo Fulani su ma, akwai ɓangaren Fulani wanda yake mutanen kirki ne, wanda ba su cikin wa'ancan da suke kawo rashin zama lafiya a jihar Zamfara. Su ma a dibi ɓangaren su a ga wani zama ya kamata a yi da su, wani shawarwari ya kamata a ba su su ma don kar su bi wancan layin, don su gane cewa su ma ana damawa da su. Saboda abun in an ba albasa ruwa, to a ba yalo. Sai maganar taƙaice ma'aikatu da an kai a jihar Zamfara, mun goyi bayan wannan tsari a matsayinmu na ƙungiya mai zaman kanta. Kasancewa wannan tsarin yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo taɓarɓarewar arziki a jihar Zamfara. Kowane ma'aikaci yana matsayin shi a ma'aikaci, amma wawason da ake cewa a yi ta wawason dukiyar gwamnati, wasu mutane su amfanar da kansu kawai, tsararrun mutane, kamar gwamnatocin suka shuɗe, wasu ƙananan tsararrun mutane kawai an ka azurta, sun ka tara dukiyar mutane sun ka riƙe. Salon wannan mulkin, ga alamar da muke gani, kamar akwai tsari wanda yake ba za a samu wannan ba. Muna goyon bayan hakan. Idan kuma muka ga manufar ta canza, a shirye muke da tsaya mu jawo hankalin gwamnati cewa wannan tsarin da mutane suke kallon cewa an bi, to mun ga an karkata an bi wani ɓangare wanda muke so a dawo a bi inda mutane suke buƙata. Kasancewa gwamnatin ta talakawa ce, kuma talakawan jihar Zamfara sun kai ta, kuma su sun kai tsaye kan cokan, sun ka ba da jininsu da rayukansu, sun ka zaɓi wannan gwamnati. Ina kira ga yanayi ta gwamnatin jihar Zamfara ta sani babu wata gwamnati, babu wani gwamna ko wani ɗan takara da ya taɓa cin zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Wannan Dr. Dauda Lawal Dare shine mutum na farko wanda ya ci zaɓe ko kuma talakawa sun ka zaɓa kai tsaye. Ko mai girma Matawallen Maradun ba zaɓe ba ne an ka yi, wani reconciliation ne ko kuma in ce shari'a ta bashi. Wannan shine talakawa sun ka zaɓi gwamnati, sun ka zaɓi PDP, wanda ba a taɓa yi ba a jihar Zamfara. To ina so mai girma gwamnan jihar Zamfara ya gwada mutane dama abin nan da suke ƙyama ba abin ƙyama ba ne, abin ƙwarai ne. Ga alamar da muka gani ko mutane za su gane. Bai ta haya yanzu an ka ce an zaɓi mai daraja gwamna yau an kai shekara ko kuma in ce kwana 100 har da 'yan kwanuka yanzu. To kamar gobe ne za a ce tenuwar ta ƙare. So kahin a ce an kai wannan lokaci, muna so mai daraja gwamna kai ba sai an ce an yi ta kamfen ba. Nan da shekara 3 mai zuwa a ce talakawa za su yi mai daraja gwamna kamfen da kanshi, ganin irin abubuwan da ya aikata a jihar Zamfara, ayyukan alheri. Wannan shine abin da ya sa muke so mu sanar da duniya cewa mu a matsayinmu na ƙungiyoyi masu zaman kansu a jihar Zamfara, ko kuma a matsayinmu na ƙungiya mai zaman kanta wadda take jaye da ragumar al'ummar jihar Zamfara, kuma take conniving da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu kansu. Don wannan fira da mun kai dama mun yi shiri a da ni da wasu ƙungiyoyin za mu zauna, shugabannin wasu ƙungiyoyi za mu zauna mu tattauna, illa lokaci ne bai bayar ba saboda an zo min ƙurarren lokaci. Amma insha Allah zama na gaba za mu zauna da sauran ƙungiyoyi mu karrama kuma mu faɗa ma ainihin gwamnatin jihar Zamfara muna tare da manufarta ga yanzu, duk da kasancewa mu ba 'yan siyasa ba ne, amma mun gamsu da tsarin da an ka ɗauko.
Dangane da kamar da kace ka kawo abubuwa na ci gaba da ita jiha aka shimfiɗa da sauran abubuwa na moriyar talaka. To me za ka kira gare shi dangane da wani ɓangarora na al'umma ko kuwa da suke ganin sun yi siyasa ta ita wannan jam'iyya na ganin cewa ba a ɗauki wani abun duniya ko muƙami an ba su ba, na har suna kai suna wasu maganganu inda ba su kamata ba akan abin da ya shafi gwamnati, kuma duba da tsari ne wanda aka kawo na ci gaban al'umma yanzu shine ake akai?
Abin da muke magana, don gobe ake wankan dare. Wannan kamar mutum ne ya tashi ya sa kaya bai wanka ba. Jihar Zamfara, kusan in ce Gusau Local Government ita ce cibiya. Duk inda mutum ya shigo cikin garin Gusau zai fara ratsa. Tun daga Damba Ya kamata a ce jihar Zamfara ta canza har tun daga Damɓa. Ya kamata a ce da ka shigo Damɓa ka san cewa ka shigo cikin jihar Zamfara. Amma wallahi yau ɗin nan, yanzu nan ma da na hito daga Lalan, ina da na kallon titin raina na ɓaci. A ce baƙi sun shigo Zamfara, wai titin mu ne, jihar mu ce a cikin wannan hali. So wannan shine. Kuma su talakawan jihar Zamfara, musamman wanda sun kai PDP, ina kira gare su su sani Dr. Dauda Lawal Dare mutum ne wanda a jarumi, wanda ya san su kuma ya san abin da sun kai, kuma ya san gobe ma zai dawo nema don a zaɓe shi. Yana da tsari, yana da plan, yana da hikimomi. Kamar yanzu da an ka ɗauko NJTF ɗin ga na wanda za a zo NJTF ɗin ga, ai 'yan siyasan ne za a tsakaro a zo a ba su wannan.
JTF.
Saɓani a ce an ma SA, kamar yadda ainihin tsohon gwamnan jihar Zamfara an kai ta SA SA barkatai, an kai ta ɓata dukiyar mutane, ana ba su kuɗi a banza. To wannan gwamna ba haka yake so ba. Za a baka aikin yi, ya zama kana samun abun, ba an ba kuɗin mutane a banza ba. Ko da gwamnatin tashi ta wuce ko kuma an canza, dama ka saba cewa kana ci da jiguminka ne, ba kana asa kuɗin mutane a banza ba. Na biyu, kamar ainihin su talakan jihar Zamfara, ina kira gare su da kuma ainihin malaman jihar Zamfara da masu kuɗin jihar Zamfara da 'yan kasuwa su ci gaba da addu'o'i na musamman wurin ci gaban wannan gwamnati da aza ta bisa ga hanya ta daidai da kuma gane abin da a daidai. Idan mutum ya zo ya ja wasu abubuwan da ba su ba, an ka zo an ka cimma matsala, ta shahe shi, ta shahe mu. Wannan gyara ya muna daidai, wannan tsari ya muna daidai. Akwai ainihin ma'aikatar fire service wadda muke kira gwamnatin jihar Zamfara tana da mahimmancin gaske a cikin jihar Zamfara, a bata kula ta musamman saboda motocin da a gare su duk sun mutu. Ya ce agajin gaugawa wadda ake ba mutum wajen matsalar gobara. Akwai water board wadda yake wannan ma'aikata an ce water is life, ruwa su ne rayuwa. Muna da buƙatar a ba wannan ma'aikata agajin gaggawa saboda lokacin da an ce damuna ta ɗauke, muna ganin musibin da muke fama da su na ruwa a cikin garin Gusau. Matsalar ilimi, duka an cika jihar Zamfara da private school, makarantun gwamnati, makarantun kuɗi, makarantun gwamnati sun taɓarɓare. Muna buƙatar kulawa a wannan ga ita wannan gwamnati. Akwai ainihin ɓangaren lahiya, ita ma mun ci baya. Za ka ga matsala guda an ce sai Zaria, sai Sokoto, ba mu da wadataccen kayan aiki. Muna buƙatar a ba da kulawa ta wannan ɓangare. Wannan shine abin da muke kira da wannan gwamnati da sauran bayanan da muke so mu yi nan gaba in lokaci ya ba mu, insha Allah za mu ci gaba da jawo hankalin gwamnati don a aza mutane ga tsari wanda an na daidai.
Da ƙarshe, wani fata za ka yi dangane da abin da ya shafi ita wannan tafiya ta gwamnati gaba ɗaya?
Fatan da nake ma ita gwamnatin jihar Zamfara, ina roƙon mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare da ya jawo mutanen kirki ya sa gaba wajen gudanar da mulkin shi. Kana riƙa sauran ƙorafe-ƙorafen talakawa. Kana akwai NGOs, ƙungiyoyi masu zaman kansu birjit a jihar Zamfara. A tantance kuma a sanyo cikin tsari na kula da al'amuran mutane. Idan an ka ce kayan rabo za a ba ɗan siyasa, akwai kayan da 'yan siyasa, akwai wanda ba na 'yan siyasa ba. Sai a ce wani kayan rabo an ɗauka an ba ɗan siyasa ya raba mutane, ya za su isa ga wanda bai siyasa ba? Kana akwai ba wai wanda ya hito liƙa posta ko bi gwamna wurin campaign ba shi ne kaɗai ɗan siyasa ba. Akwai mutane suke ba da gudunmuwa a fakaice, ya za a yi saƙon gwamnati isa gare su? Muna buƙata ga mai girma gwamnatin jihar Zamfara, dukkan abun da zai yi, 'yan siyasa ya ba su ɓangaren siyasa. Abun da ya shafi al'umma ya ɗauko wasu mutanen da ba 'yan siyasa ba ya sa su kula wannan wajen abun da zai shafi al'umma. Kana dukkan abin da an ka ce na rabo ne, in an sa a supervision abi, saboda akwai almundahana. Mutane suna zama kashin dankalin na sama ke toshe na ƙasa. Da wuya a ce an ba wani abu ya ce san mutane saƙo a ce ya isa. Gaskiya akwai matsala a jihar Zamfara, muna buƙatar gwamnati kula da wannan.
A ciyaman, ka yi dogon bayani ko sharhi dangane da cikar gwamnatin jihar Zamfara a kwana 100 wanda ya kammala kamar sati ɗaya ko biyu da suka gabata. Ka yi bayanai dangane da ci gaba da sauran abubuwan da aka samu ta hanyar ita wannan gwamnati ɗin. Kamar yadda aka sani, gwamnati, akwai gwamnati kamar mataki uku ce: akwai ta tarayya, akwai ta jiha, akwai kuma ta ƙananan hukumomi. To ba kamar sauran jihohi ba, jihar Zamfara har yau ba a yi gwamnati ba wadda ake kira local government, wato gwamnati ta ainihin mutanen na yankin karkara misali. Wanda kuma ta hanyar wannan local government ɗin ne waɗansu talakawa za su shaƙi romon dimokuraɗiyya wanda suka ainihin zaɓi ita wannan gwamnati. Amma jihar Zamfara har yanzu ba a yi wannan ba domin abin ya kai ga can ƙauyuka. Shin Wane kira za ka yi game da gwamnati da ta yi wannan?
Shin ina ganin kantomomi ke magana ko?
Su.
So shi al'amarin duniya an ce sai uwa ta ƙoshi ɗanta ke warin nono. Ka fahimce ni? Sai uwa ta ƙoshi ɗanta ke warin nono. Abin da ake magana nan, ana magana cewa gwamnatin ma ta zauna. Kwana 100 aka magana kacal.
Ciyaman, cikin kwana 100 ɗin akwai jihohin da suka riga suka yi waɗannan kuma mutanen suna ci gaba da sambarka, amma jihar Zamfara ba a yi ba. Shi muke son jin ra'ayinka dangane da
Abin da ke faruwa, ina so ku sani, jihar mu ta bambanta da kowace irin jiha. Ko da mai daraja gwamna ya anshi wannan jiha, wallahi Allah ya sani ba muna kare gwamnati, muna magana akan gaskiya ne. Ko da mai daraja gwamna ya anshi wannan mulki, ya isko an kashe wurin, an lalata wurin, kuma jihar mu tana cikin wani hali har yanzu. In bancin hikimomi da dabaru da ba mu samu kanmu inda muke ba cikin yanzu. Kuma ga yadda muke ji, akwai tsare-tsare suna nan on process, an fara cewa nan ba da daɗewa ba insha Allahu za ka ga wannan an yi wa'annan kantomomi kuma sun kama aiki a jihar Zamfara. Sai dai abubuwan da ke faruwa, su sa jin tsoron Allah, ba rijiya ta ba da ruwa bugu za ta hana. Dama mahiyancin mutane haka suke. Ba a ce an yi ka ba don kula da mutanen yankinka, a ce ka samu abun ka dunkule. Wannan ko da an yi kantomomi, ina faɗa ma, dole sai an sa ido kuma an yi jan hankali don su yi abin da ya kamata da kuɗin, su yi taimaki talakawan kamar da aka so su taimaki talakawan. Amma bai yiwuwa yanzu nan duk wanda zai shigo jihar Zamfara ya je wata local government, cikin garin Gusau zai ratsa. Ana magana a fara gyara inda ake cewa cibiya ko kuma uwa ta fara cin abinci ta wanke jikinta, kana ta ɗauko ɗa ta goya. Wannan shine.
Kamar yadda ka yi bayani a cewa jihar Zamfara ta sha bamban da sauran jihohi na ainihin wato Najeriya. Duk wanda ya san jihar Zamfara ta yi ƙaurin suna ta ɓangaren siyasa ko kuma maye ma abubuwan gwamnati, wanda yake hakan ne yasa a halin yanzu al'ummar jihar Zamfara suna kuka akan rashin samun wani abu kamar yadda aka wato soma samu ko kuma aka saba samu a baya. Shin wani kira ko jan hankali za ka ma al'ummar jihar Zamfara su gane cewar a koya ma mutum yadda ake kama kifi ya fi a bashi kifin ga hannun shi?
Eh, abun da ke faruwa, na yi kira sosai kuma muna nan muna yi kuma muna wayar da kansu ko a ƙungiyance a ofis cewa dukkansu su fahimci abin da mai girma Dr. Dauda Lawal Dare ke magana ko ke nufi. Tun kafin a zaɓe ya zama gwamna, kowa ya sani akwai kamfani da ya buɗa a nan Alasawa, wanda duk yana cikin tsare-tsaren shi a jihar Zamfara, wanda yake buƙatar duk wanda ya bi Dauda Lawal Dare zai dara in Allah ya yarda. Akwai kamfuna da za a buɗe, sauran abubuwa wanda kowa zai je dogara kan shi. Yau aikin gada aka yi na hanya, in ka duba cikin garin Gusau za ka ga wata kasuwa ce sabuwa, sama da mutum miliyan nawa ya amfana. Ga sunan ƙarahunan gana titi, rodi ne, an ba su dama sun yanke sun samu. Kowa ga sunan da mai kwashe, mai diga, suna ta nema, kowa ya samu ya tattara ya samu je ya samu abin da ya ci ya rage ɗin talaucin da ake magana. Wannan ina ganin cewa insha Allah gwamnatin a shirye take da duk mabiya su yi hankuri su bi a hankali, nan ba da daɗewa ba insha Allah kowa zai dara, kuma su ba da goyon baya ga su ba da gudunmawa da goyon baya ga manufofin gwamnatin da kuma shirye-shirye, su bi gwamnatin da addu'a, su gani cewa sun fara gani a ƙasa. Yau duk abin da za a baka a gyara ma jihar ka yayi abin da za a baka.
Muna godiya da wannan lokaci naka, da fatan kuma za mu sake samun ka available idan buƙatar hakan ta
To da ƙarshe, ga dukkan wani talaka a jihar Zamfara wanda ke son ya isar da ƙorafin shi a gwamnatance, ko wani mutum wanda ke son ya samu wani bayani ko ƙarin bayani, yana neman mu a ofishinmu da ke Kambari Plaza a kusa da Government House, don muna maƙwabtaka da fadar gwamnatin jihar Zamfara, kusa da yar dole inda ake sai da babura a gaban Jari Bola, ko kuma ta namba wayar mu mai suna 081 32 49 47 55. Masu kallon mu ma assalam, sai wani karo in mun sake haɗuwa.
Insha Allah.